Dala 360 tashar albarka ke gabatar muku da kanun labarai.
Wata babbar kotun tarayya da ke Legas ta yi watsi da zargin Naira biliyan 2.5 da ake tuhumar tsohon shugaban hafsan sojojin sama. Gwamnatin tarayya ta haramta yi wa duk wanda ya haura shekara 18 takardar haihuwa. Hukumar NAFDAC ta ƙasa ta rufe masana'antu uku, ta ƙwace haramtattun kayayyaki da kuɗinsu ya kai Naira miliyan 6 a jihar Jos. Gwamnatin tarayya ta daina tura masu yi wa ƙasa hidima NYSC zuwa jihohin da ba su da tsaro. Likitoci a jihar Kano sun fara tiyatar sauya ƙashin kafaɗa a karon farko a Najeriya. Ƙungiyar NLC da TUC reshen jihar Jigawa sun yi watsi da batun biyan ƙarin albashin Naira 10,000. Gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ce zai je ya gana da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu domin magance babban matsalar da ta addabi Kanawa da 'yan Najeriya. Idan muka leƙa ƙasashen ƙetare, Antony Blinken zai gana da El-Sisi na Masar don kawo ƙarshen yaƙin Isra'ila a Gaza. Majalisar Senegal ta amince da tsawaita zaɓen ƙasar har zuwa watan Disamba. Ƙarshen kanun labaran kenan. In an jima da misalin ƙarfe 2 akwai cikakkun labarai. Za ku iya bibiyar mu ta shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube, TikTok, Instagram a Dala 360, sai kuma Facebook a jaridar Dala. Sannan za ku iya turo mana da ra'ayoyinku akan labaran da kuka saurara ta lambar WhatsApp 09121684474. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Dala 360 tashar albarka, sunana Umar Ishaq Umar Sharaɗa nake cewa mu huta lafiya.
Dala 360 tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.